Bid'a wa Iqamati Sunna, a Sheikh Ismail Idris, da iyaye da kakanni da malaman sunna da suka gabata nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya sa sun huta. Jagoran wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Yahya Jingir, muna addu'a Allah taimaki malam, Allah ya ɗora masa ayyukansa a mizanin lada tare da namu gaba ɗaya. Allah taimaki dukkan mataimakan malam, malamai masu wa'azi da karantarwa da limanci da jan baki da sauran dukkan ayyuka na ilimi, masu taimakawa da dukiyoyinsu da Allah ya ba su, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari da hikimomi da basira da ƙarfi da lafiya. Allah ya tara mu gaba ɗaya ya sanya mu a aljanna. Allah ya fi mana kurakuranmu. To jama'ar musulmi, kamar yadda muka sani, yau muna 9 ga watan Almuharram 1442 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma alhamdulillah, wasu da yawa suna azumi na me? Na Tasu'a, azumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu damar yi ba, amma ya yi na 10 ga wata, kuma ya ce in Allah ya sa rayuwa ta ta kai baɗi, to zan yi na taran, zan yi na goman. Allah bai kai rayuwarsa ba. Shine malamai suka yi ta tattaunawa, tun da ya ce in ya kai baɗi zai yi na tara, to na tara ma ya zama sunna, don da ba kyau da bai ce zai yi ba, sallallahu alaihi wasallam. To muna fata Allah taimake mu ya karɓa mana ayyukan mu, ya yafe mana kurakuranmu. To kamar yadda muka sani ya jama'a, wannan azumi dai tarihinsa shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya tarar da Yahudawa suna yin azumin 10 ga wata, Ashura kenan. Ya tambaye su wannan fa, suka ce ai rana ce ta farin ciki da Allah ya tserar da Annabi Musa, ya tserar da Banu Isra'ila masu imani, kuma ya halakar da Fir'auna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ana ahaqqu bi Musa minkum, ni na fi cancanta in yi koyi da Annabi Musa fiye da ku. Saboda me? Saboda shi annabin Allah ne, kuma annabawan Allah gaba ɗaya ayyukansu suna bin juna, ba mai warware aikin ɗan uwansa, sai dai bambance-bambance wurin ibada a wasu wurare da kuma wasu hukunce-hukunce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi azumin 10 ga wata, dama shi ne Yahudawan suke yi kawai. Ya ce insha Allah shekara mai zuwa zan bambanta da yadda Yahudawa suke yi. Su suna yin na 10 ga watan ne kawai, ni kuma zan yi na 9 ga wata, in yi na 10 ga wata. Shi ne wasu malamai suke cewa yin hakan shi yake tabbatar da cewa namun ya saba wa na Yahudawa. Wasu ma suke cewa ka yi ɗaya na 9 ga wata, ka yi na 10 ga wata, ka yi na 11 ga wata, ka yi guda uku kenan. Ala kulli halin, wanda Allah ya baiwa dama ya yi, to ya samu lada mai ɗimbin yawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa wato azumin watan Ashura yana kankare zunubi na tsawon shekara guda. To kankare zunubin shekara guda ba ƙaramin abu ba ne. Wanne irin zunubi? A sagha'ir, banda kaba'ir. Me kaba'ir? Zagin wani kaba'ir ne, Allah ba zai yafe maka zagin wani ba. Cin naman wani kaba'ir ne, Allah ba zai yafe maka ba. Cin dukiyar wani kaba'ir ne, Allah ba zai yafe maka ba. Zina kaba'ir ce, sata kaba'ir ce, fashi da makami kaba'ir ne, saba wa iyaye kaba'ir ne, da sauransu suna nan da yawa.
Amma irin wanne zunubi ake yafewa sagha'ir? Allah ya ce subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Idan kuka nisanci miyagun ayyuka waɗanda aka hana ku aikatawa, to ni kuma zan gafarta muku manyan zunubai, ƙananan zunubai zan gafarta muku. Amma kaba'ir, ba abin da yake gafarta kaba'ir sai tuba. In kuma akwai haƙƙin wani, sai an mayar masa haƙƙinsa. Allah subhanahu wata'ala zai yafe haƙƙinsa ne na ƙashin kansa. Kamar mutum da ya sayi giya da kuɗinsa ya sha, bai yi wa kowa laifi ba sai Allah. Amma wanda ya saci kuɗin wani, to wannan sai ya nemi yafiyar mai kuɗin. Wanda ya ci naman wani, ya ce ya yi gulmansa, ya yi tsegumi, mutumin baya nan, ya ɓaɓɓata shi, ya ɓaɓɓata shi, to shi sai ya nemi yafiyarsa. Sai aka ce malamai, Allah saka musu da alkhairi, suka ce wanda ka ɓaɓɓata sunansa, ka ci namansa baya nan, a nan fa ana maganar ko ya aikata abin ne, kaje kana faɗa wa wani, shine cin nama ɗin. In dai ya aikata laifi, ka faɗa masa don ya daina. Amma kaje kana faɗa wa wani, to shine cin nama ɗin. Idan kuma bai yi ba, to shi zunubi biyu, ga cin nama ga yanke. Allah kiyaye mu. To malamai suka ce idan haƙƙin wani irin wannan ka ɓaɓɓata shi, ka zazzage shi, to sai ya mutu baya nan a duniya yanzu, ya za ka yi? Ta musulunci da hikima yake, sai ya ce inda ka je ka ɓata shi nan, sai ka je wurin kuma ce, kai jama'a, wane da kirki yake, wanda ka ce mugu ne fa, za ka zo ka faɗa cikin mutanen da ka faɗawa, ce wane kai mutumin kirki, ya yi kaza, ka yi ta ƙirga alherinsa, kafarar wancan ɓata shi da ka yi. In ba haka ba, ba a yafe ba. Yadda ka zazzage shi, sai ka zo kuma ka yabe shi. A ina? A gun mutanen da ka ɓata shi. Haka yake a rubuce. Allah kiyaye mu da waɗannan ayyuka. To idan mutum ya yi wannan azumi, za a yafe masa ƙananan zunubai, manya kuma sai tuba, sai mai da haƙƙi. To idan muka duba wannan wata na Al-Muharram, mun san hijira an yi ta a Rabi'ul Awwal ne ko? Eh, a Rabi'ul Awwal aka yi hijira. To yaya aka yi aka dawo da farkon shekarar musulunci Al-Muharram? Ko ba abin tambaya ba ne a wurin? An yi hijira Rabi'ul Awwal, shi kuma Rabi'ul Awwal ba shi ne farkon shekarar musulunci ba. To ya aka dawo da hijirar ta koma farkon watan Almuharram? Mun sani a wancan lokaci, kamar da muka yi bayani da ya gabata, cewa ana rubuta wasiƙu amma babu shekara kaza bayan kaza, babu. To sahabbai dai suka samu Umar ibn Khattab bayansa, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, zamanin Umar ibn Khattab ya ce sahabbai a zo a yi shawara. Bayan Abu Musa al-Ash'ari gwamnansa ya rubuto masa wasiƙa, ya ce ya khalifa, muna rubuto maka wasiƙa amma ba a san shekarar da aka yi ba. Za a iya cewa kaza ga watan nan, amma wace shekara babu. Aka yi ta fama, a ce kaza, a ce kaza, ƙarshe dai aka yadda cewa a mai da ita bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka amince. To hijira an yi ta Rabi'ul Awwal. To yaushe aka dawo da farkon shekara shi kuma ya zama Al-Muharram? Nan ma shawara aka sake yi, aka ce to yanzu da me za a yi amfani?
Za a yi amfani da dawowar alhazai ne, cewa alhazai yanzu sun dawo gaba ɗaya, sai a ce daga dawowar alhazai, to wanne wata ne alhazai sun gama dawowa ba su daɗe ba? Wasu suka ce Almuharram, wasu suka ce a'a, ai abin da ya sa dama can an fara tunanin hijirar tun Almuharram, tunanin ba aiwatarwa ba, aka haɗa wancan shawara da cewa alhazai sun dawo da kuma cewa an fara tunanin hijira tun Almuharram, duk da cewa ba a yi ta ba sai a Rabi'ul Awwal. To mun sani kuma daga Almuharram sai Safar sai Rabi'ul Awwal, wata biyu tsakani. Shikenan sahabbai suka daidaita akan cewa a dawo da tarihi ya fara farkon shekarar musulunci ta fara daga 1 ga watan Almuharram. To wannan shine duniya ta yadda da shi, da shi ake aiki yanzu. Saboda haka muka ce yau muna 9 ga watan Almuharram 1442 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To jama'ar musulmi, a madadin azumi da ake yi a samu ladan sunna, wasu sun mai da shi bid'o'i iyaka. Kai akwai ma 'yan Shi'a da suke fita wai su ranar baƙin cikin kashe Husaini shine abun magana su a gunsu, ba wai a yi azumi a samu ladan sunna ba. Baƙin cikin kashe Husaini, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. To a wasu wurare mun gani a hotuna da yawa a Facebook da sauransu, wallahi a wasu wuraren dukan jiki suke da takwabi, sun sassare jikinsu da takwabi, wasu suna dukan jikinsu da sarƙa. Wai me? Kamar da Kirista suke cewa Annabi Isa ya ba da jininsa don fansarsu, to wai suna fansar jinin Husaini. A ina suka samu wannan? Babu shi a shari'a. Idan muka ce lalle Husaini kashe shi aka yi, to jama'a, Husaini sahabi ne? Idan muka kaddara muka ce sahabi ne, sai mu ce a cikin sahabbai waye farko? Abubakar. Daga Abubakar sai wa? Sai Umar. To Umar kashe shi aka yi. Daga Umar sai wa? Usman kashe shi aka yi. Daga Usman sai wa? Aliyu kashe shi aka yi. A yaƙin Uhudu, duk wanda ya je Maka ya je Uhudu, ya je a Madina, ya je makabarta da aka kashe sahabbai fiye da 70, manya-manyan sahabbai da suka yi shahada, kowa ya yadda shahada suka yi. Sayyidina Hamza yana ciki, manya-manyan sahabbai suna ciki, kashe su aka yi, kuma kafirai suka kashe su. Idan Sayyidina Umar kashe shi aka yi, Uthman kashe shi aka yi, Aliyu kashe shi aka yi, sahabbai 70 a Uhudu suna nan, duk wanda ya je Madina ya gani, kashe su aka yi. To ina ranar bakin cikin kashe su? Ina take? Ko su a gunsu duk shuhada ɗin nan ba musulmi ba ne? Ko su a gunsu mun ji suna zagin Abubakar da Umar da sauran sahabbai. To amma dukansu duniyar musulunci ta yadda ba mutanen kirki ba ne? A'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin Almahdiyyin min ba'di addu 'alayha bin nawajiz. Ina horonku da bin sunnata da sunnar khalifofina shiryayyu, ku cije da haƙo turaman haƙoranku da kyau, kar ku yadda ku bar sunnarsu. To amma ana baƙin cikin kashe Husaini da baya cikin wannan layin na sahabbai, amma ba a baƙin cikin kashe waɗannan sahabbai da mutane 70 a Uhudu. Ina dalili? Ka tambayi ɗan Shi'a don Allah. Idan wanda kaga yana baƙin cikin kashe Husaini, ka ce shin ina baƙin cikin ranar kashe mutanen Uhudu? Sahabbai ɗin, Aliyun wanda ya haifi Husainin kashe shi aka, ina ranar baƙin cikin kashe baban nasa? Ko da baban da ɗan waye fi wani? A to a tambaye su dai na ce. Allah kiyaye mu. To saboda haka jama'ar musulmi, wato abin da shari'a ta nuna shine addini. Bayan abubuwan da suke aikatawa munana na zinace-zinace da sunan auren mutu'a, wani ya sami mai ɗanyen kai ɗan uwansa daga cikin malamanmu, wani ya ce auren mutu'a halal ne, in ji ɗan Shi'a. Ahalus sunna ce ƙarya ne. Ya ce a halal ne mana. Ya ce to yanzu ka kawo mun uwarka mai auren mutu'a da ita? Ya ce tab, lalle kai ma ɗanyen kanka ya kai ɗanyen kai. To kaga ya ce idan halal ne ya kawo uwarsa. To kaga sannan saboda Allah irin waɗannan ai kaga ba kowa ne zai faɗa ba sai irin su ɗin, ko ba haka ba ne? Saboda haka ƙarya ne, lalata 'ya'yan mutane ne. Kuma da za ka tarar da manyan su ɗin ba mai yadda a yi auren mutu'a da 'yarsa, amma su watakila za su yi da 'ya'yan wasu. An taɓa tambayar wani babban su, mun je aikin haji da shi, ɗaki ɗaya suka zauna da Director General. Aka cewa zai zauna da shi? Ya ce ni zan zauna da shi a ɗaki ɗaya. Ya ce za ku daidaita in Allah yadda. Ya ce auren mutu'a halal ne. Sai ce kai yanzu za ka yi? Ce a su manya an ce ka su yi. Wallahi tallahi darakto ya faɗa mana a nan, ya ce ya faɗa, ya ce wai manya an ce ka su yi. Ya ce ka taɓa jin addinin da sai dai a ce yara su yi banda manya? Ina gaskiyar abin? An ce ka fara yin abu mai kyau ai koyi da kai, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, ya aikata ai koyi da shi, haka sahabbansa. To ya zaka ce wai ku manya an ce kar ku yi? Makaryaci kawai, masu ɓata 'ya'yan mutane. Allah kare mu. To bayan wannan ya jama'a, Allah shine zamani. Allah ya kawo mu lokaci mai wahala ta abinci. Lallai akwai tsadar abinci, amma ga wanda yake saya, ko ba haka ba ne? Wanda baya saya ai bai san tsadar ba. Haka ne? To jama'ar musulmi, muna addu'a Allah ya yi mana mafita gaba ɗaya. Wanda yake so ya saya, Allah ya ba shi abin saya cikin sauƙi. Wanda yake so ya sayar, Allah ya ba shi haƙurin ya sayar da sauƙi. Yayi? Wanda bai yi noma ba bana, Allah sa ya yi baɗi. Hakan ba kyau. Yanzu da ka yi noman, da ina ruwanka da tsada? Ba sai ta kukan tsadar ba kana ji? To bayan wannan ya jama'a, wata shekara wallahi an taɓa yi wa mutanenmu na nan haka wayo. Dab da irin wannan lokaci gero ya fara nuna, suka dinga zuwa suna ba da kuɗi ga manoma. Suna ba wa manoma kuɗin gero tun gero na tsaye. A yi agreement, a yi rubutu, su sayar musu da inji, su zo da inji, su sawa geron wani chemical ya bushe yanzu yanzu, a sussuke shi yanzu yanzu, a ɗure shi yanzu yanzu, su loda a motoci su tafi, su barka da wannan kuɗin da kake murna.
Cewa ka samu kuɗi, gashi da kaka ne, amma ka sayar da gero 20,000. To, malamai da yawa da shugabanni da yawa sun mana hannunka mai sanda, sun ce a faɗa, a yi taka tsantsan da sai da abinci. Inda ka ga abu tun yanzu ana bin ka daji, ana ce ka sayar, ya kamata ka yi tunani, domin suna amfani da talaucinmu. Kai kana so ka samu kuɗi, eh, saboda haka sai a saya, kai kana ganin ka sai tsada. Ba rawar haka 7,000, 8,000, an ce 20,000. To sai mutum ya sayar. Akwai wanda ya ce shi dai gonarsa ƙaramar ya sayar duka, saura babbar. Ya ce to yanzu babbar ma sayarwa za ka yi? Ya ce to iya dubawa dai tuku. Na ce to shawara, idan har abin da ka yi da wancan kuɗi bai isa ba, dan ya faɗa min buhu nawa ne, na ce in bai isa ba, to in ka sai da wannan ma ba zai isa ba. Kuma ka yi tunani, in ka sai da wannan ɗin me za ka saya? Ya ce ai akwai auren 'ya'ya biyu a gabansa. Ɗaya ya ce katangarsa ta tsage, wai katangarsa ta tsage, zai rusa ya sake gina. Allah ya sauke. Muna da matsala. Yanzu mutum shi kenan sai ya dinga sai da abinci yana auren 'ya'yansa. Na faɗa a nan, wani ya sai da rabin rumfa ya aure da 'ya'yansa, kuma 'ya'yan akwai guda uku nan gaba. Na ce to irin waɗannan ukun kuma me za ka sayar? Mun ce a faɗa wa 'ya'ya su nemi, duk saurayi da yake son aure ya nemi kuɗi. Ko laifi ne? Samari sun zumbura mun baki lokacin wata ran da ana mitin. Na ce saurayi kana son aure, ka nemi sana'a, ka kawo komai a gidan, shikenan, ka ba da sadaki mai kauri, ka yi kaya, iyaye su samu sauƙi. Amma a nan wani ya tambaye mu wai an ba da sadaki 20,000. Na ce a irin wannan yanayin wai su ma dai ba su ga. Na ce to me yasa ba kuka ɗaura auren? Ku kore su, su fita daga masallacin, su je su ɗaura a kan layi. 20,000 fi sabilillahi jama'a, me uban zai saya wa 'yar da 20,000? To gaskiya ana kasada, ana sai da kadara mai tsada har da abinci don a aure da 'ya'ya. In dai mutum ya sai da abinci, to Allah ya sauwaƙe. To idan matsuwa ta kai matsuwa, to dai a riƙa taka tsantsan. Kuma mutum ya fi kowa dabara, shi da ya noma kayansa, ai ya san wuyar rashin abinci. Muna yi muna tunatarwa ce kawai, ba mu za in ka ga dama ba sai ka sayar. In ce ina ruwanka, kai mai wa'azin, ina ruwanka, kai ka noma min? Sai ya faɗa haka in ya ga dama a can a gefe. To idan ya faɗa haka ya je ya sayar, akwai ranar da zai zo ya ce ba a taɓa wa'azi a kai ba. Shikenan mu mun fita wallahi. Ko ka yadda ko kar ka yadda, kayanka ne. Amma mu dai a fahimtar mu da wasu sarakunanmu na jihar nan da suka ba mu shawara mu yi wa'azi, sun ce in mun faɗa ana ji. Ko faɗa ana zuwa ana yi mutanenmu na ƙauyuka wayo, ana sussuka musu gero da inji, ana busar da shi da chemical, a loda suna kallo a tafi, a ba su kuɗi mai yawa. Kafin kai wata ɗaya biyu kuɗi ya ƙare, ba abinci ba kuɗi. Suka ce a yi wa'azi, to gashi muna yi. Kuma insha Allah ta'ala mitin da za mu yi mako mai zuwa a wajen gari za mu yi insha Allahu. Yana daga cikin abin da za mu ƙarfafa duk ƙauyuka a je a faɗa, iyakaci mu faɗa, amma mutum kayansa ne, gonarsa ce, amfanin nasa ne, in ya sai da kayan kuɗin nasa ne, sai abin da ya yi da su. Allah taimake mu.
To bayan nan ya jama'a, kamar yadda muke ji a rediyo da jaridu, akwai dokoki da aka yi a jihar Gombe, ko doka da ta shafi sai da filaye da shiga layi. To gaskiya gwamnati ta nemi ƙungiyoyin addinin Musulunci, kuma mun je akan masu gini a kan layi. Wannan kuma duk mun sani ba kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ci iyaka ta gona ko ta gida, Allah zai sa ranar kiyama iya iyakar da ya ci a tona ƙasa, ƙasan bakwai, har zuwa ƙasan bakwai, a tono ƙasar a loda masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan. Yace, suka ce gaskiya a faɗa wa mutane suna cin layi a suka ambato kasuwar Gombe duka biyu. Na ce gaskiya ni ina da rumfuna guda biyu tun da aka zo raba kasuwar, ɗaya daga kudu, ɗaya daga arewa, amma na san yadda kasuwar take a da, kowane layi mota za ta wuce, kuma dukkanmu mun yadda da wannan. Amma yanzu la'alla in banda babban layi wanda za ka ɗauka sai ka tsirga ka dire, to babu layin da zai karɓi wannan, watakila a ce da sai ka dire. Kuma wallahi da haka ne. Wace to ai laifinku ne ku hukuma, me yasa kuka bari aka yi? Ya ce ai ga sunan, don an kira su duka suna zaune. Muka ce kun bari an yi, kuma yanzu kun ce a tashi. Suka ɗora laifin ɗaya akan wanda suke aikin, manyan ma'aikatan da suke wurin. To lallai idan ɓera da sata, to ɗayan ma haka ne. Saboda haka an ce a faɗa, duk wanda zai kafa gini ya tabbatar bai ci layi ba, kuma su je su daidaita da makwabtansa, a tabbatar da cewa bai ci makwabcin kuwa. Suka ce yanzu suna so su yi hanya a Kagarawal da Anguwa Uku da Riyal Malam Inna. Suka ce wallahi da aka yi lissafin kuɗin da za a biya na gidaje ya fi kuɗin hanyar sau nawa. Suka ce to yanzu ba za su yi ba, sun dakatar sai sun samu kuɗi. Kuma gonaki ne aka dinga sai. Ce to ai wannan ma laifin ya koma kanku. Mutum zai sai da gona, ba zai yi layi babba ba, saboda mai zai rage kuɗin gonarsa don ya ta koma fegi. Sai a yi layi lungu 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 lungu, kana tafiya kawai sai ya ƙare, don mai gonar gaba bai tayi sayarwa ba, sai daga baya tayi sayarwa, shi kuma ya yanka yadda yake so ba yadda kake so ba kai. Saboda haka layi in ya tayi sai ya ƙare iyakar gona. To wannan ma jama'a faɗakarwa ce wanda gwamnati take yi wa mutane, kuma gaskiya gyara kayanka ne wannan kan. A'a, wannan ma gaskiya ne, duk an kawo. Ya ce da dillalan filaye kuma duk an gayyato su, wallah duk suna wurin. Dillalan filaye, masu anguwanni, duk an faɗi laifin. Kuma mu ma filin ƙungiya a bypass kwanan nan wallahi wani zai ƙwace mana, ya je fara gini, na tura Malam Ali, wallahi filin ƙungiya ya daɗe kuma a ƙungiyance. Sai da na je aka ce ina mai anguwa, ina dillali, ina waye, sai suka ce wai mu yi haƙuri mu zo mu kama gina kayanmu, amma dai za su daidaita tsakaninsu. Wallahi tallahi ba abin suka ce, kawai mu riƙe filinmu, wai za su daidaita tsakanin dillali da mai anguwa. Ina wanda ya saya? Suka ce ba ruwanku, za mu daidaita da shi. Kwanan nan wallahi a bypass filin ƙungiya. To kaga wannan kwamacalar gaskiya bai kamata a ci gaba da ita ba. Muna fata Allah taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Amin. Amin.